Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da kai a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Nusaiba ta ɗaga hannu ta nuna Nazir. Sannan ta ce, "Me ruwana da sanin ko kai waye? Waye kai? Kai mutum ne mai kai ɗaya, mai idanu biyu, hanci ɗaya, ƙafafu guda biyu, hannaye guda biyu, baki guda ɗaya, gangar jiki guda, kuma Allah ne ya halicce ka. Ko kana da wani matsayi bayan wannan? To bari ka ji in faɗa maka, idan kai baka san darajar mutum ba, ni na san darajar kaina, domin na lura addinin ma ba saninsa kai ba. Daga ƙarshe, idan ka saba yi wa mutane rashin ɗa'a, to ka sani wallahi tallahi ni Nusaiba na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tana gama faɗar haka ta sa hannu ta tattara wayarta ta sanya a jaka. Ta wuce ta ja hannun Rahama suka faɗa ofis ɗinsu. Su ce ne suka yunƙura suka bi ta. Cikin wata tsawa Nazir ya furta, "Stop!" Cakko suka tsaya, amma su kansu jikinsu sai rawa yake yi, duk da suna ƙoƙarin ɓoyewa. Nazir ya taku ɗaya zuwa biyu, ya sanya hannu ya zare baƙin gilashin da ke idanunsa. Ya ɗaga ido ya sauke su akan ma'aikatan da suka zagaye gurin. Yana ɗagowa ya ga kowanne yana darewa. Idanunsa sun rikide sun koma jawur kamar barkono. Wasu jijiyoyi duk sun fito a saman kansa, babu kyan gani. Tsaye yake kawai yana fidda wani huci kamar tsohon zaki. Taku ya fara yi yana nufar inda manaja yake, wanda tun da ya zama 'yan bori bai ƙara tashi ba. Ganin Nazir ya nufo shi, ai sai ya ji kamar fitsarin da yake ta makalewa ne ya fara zubowa. Sai da ya zo kusa da shi ya sanya hannu kamar zai kai masa naushi. Kawai sai ji kake tos. Ya naushi wata randar fulawa da ke bayan manaja, ya furta cikin tsawa da fushi, "Wace ce ita?" Ai ba manaja kaɗai ba, hatta Rahama sai da ta kankame Nusaiba tana faɗin, "Kin ji ko Nusaiba? Me ya kai ki? Kin san wa kika mara kuwa?" Nusaiba ta saki Rahama tana cewa, "Sanin ko shi wane ne bai dame ni ba. Rahama, ni da abin da na sani shine ba zan bari dan yana takama da kuɗi ba ya banzatar da kimata ta ƴa mace." Ta wuce ta zauna, fuskarta babu alamar tsoro. Rahama ta bi ta da kallon mahaukaciya, domin duk wacce ta yi abin da Nusaiba ta yi to kila ba ta cikin hayyacinta ne. Manaja kuwa yana ɗagowa suka haɗa ido da Nazir, wanda ya zuba masa jajayen idanunsa. Cikin kyarma da rawar baki manaja ya ce, "Ban sani ba yallaɓai, amma dai sunan." Kafin ya ƙarasa Nazir ya dakatar da shi. Cikin ɓacin rai ya ce, "Awa 10 na baka ka binciko min ko wace ce ita da wa take takama da har za ta iya ɗaga hannu ta mari Nazir freaking Adam Galadanci." Yana gama faɗar haka ya wuce da sassarfa ya nufi mota. Da hanzari Ilu ya buɗe masa, sai da ya shiga sannan ya ce, "Duka bayaninta nake so, bana son a ɓoye komai, bana son awa 10 ta wuce ko da da daƙiƙa ɗaya ne. Ina son na nuna ma yarinyar nan wane ne Nazir." Yana gama faɗa Ili ya mai da ƙofa ya rufe, ya shiga ɓangaren direba ya ja suka fice da gudu. Su ma mutanen nasa motarsa suka shiga suka rufa musu baya. Ai manajan da ke zaune bai san lokacin da ya miƙe da hanzari ya shiga ofis ɗin su Nusaiba yana faɗin, "Nusaiba, kin san me kika aikata wa rayuwarki kuwa? Menene haka?" Nusaiba da ke zaune ta miƙe tana faɗin, "Haba yallaɓai, wai ya kuke son ku ƙaƙaba min laifi ne? Shi ba kwa ganin nasa laifin? Zarafi na fa ya so ya ci haka kurum. Me na yi masa?" Manaja ya dafe kai ya ce, "Nusaiba, dukkan abin da ya yi miki bai kamata ki mare shi ba. Wallahi ina jin tsoro saboda Nazir ba zai taɓa ƙyale ki ba." Nusaiba ta ɗan yi jim, tsoro ya fara shigar ta ce, "Babu abin da ya isa ya yi min. Ni da Allah na dogara." Cike da mamaki manaja ke kallonta. Kafin ya yi magana ta riga shi da cewa, "Yallaɓai, a yi min afuwa in koma gida. Wallahi ba ni da lafiya, ciwon kai ne ke damuna." Gyaɗa mata kai kawai yayi, ya ma kasa yin magana. Ta yi wa Rahama sallama suka bi ta da kallon ƙarshe, domin dukkaninsu babu wanda ya sa ran ƙara ganinta. Tana fitowa abin ya bata mamaki yadda ake ta kallonta, da ta waigo sai kuma a kau da kai. Sai abin ya ƙara bata tsoro.
Da sauri ta tsaida mai napep ta shiga tana waige-waige, jikinta bai bata ba. Tana tsoro kar fa ya sa a sace ta. Da ta shiga uku, ba ta da kowa daga kawu sai Allah. Shi kuwa Ilu yana daidaita mota kan kwalta ya bata wuta. Amma sai ya rasa ina suka nufa, kuma yana tsoron ya yi magana a sauke a kansa. Kawai dai suna zuwa wajen runabout sai ya yi U-turn ya ƙara komawa. Nazir da ke baya, abin mamaki, hannunsa dafe da kunci, ya lura da zagayen da Ilu ke yi da shi. Cikin tsawa ya ce, "Zagayen me kake da ni, Ilu?" Cikin dakiya ya ce, "Yallaɓai, to ina muka nufa? Abuja?" Cikin sanyin murya Nazir ya maimaita, "Abuja kuma? Kana nufin in koma Abuja ba tare da na ɗauki mataki akan yarinyar nan ba?" Ilu ya girgiza kai kafin ya yi magana ya riga shi da cewa, "Mu je gida kawai," ya faɗa cikin wani irin yanayi wanda sai da Ilu ya waiga yana kallonsa. Shi kuwa ya kwantar da kansa a bayan kujera, idanunsa a limshe suke amma hannunsa na dafa da kuncinsa. Manaja kuwa yana komawa ofis ɗinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye, ya ma rasa ta inda zai fara. Kan waya ya jawo ya nemo wani abokinsa Bello wanda unguwarsu ɗaya da Nusaiba. Bayan sun gama gaisawa, manaja cikin damuwa ya ce, "Bello, wani taimako nake so ka yi min dan Allah." Bello ya ce, "Haba mutumina, ai ba sai ka roƙe ni ba, kawai ka faɗa. In dai ina da halin yi maka shi to zan maka." Manaja ya ce, "Wata yarinya nake son ka yo min bincikenta da dukkan wani abu da ya dangance ta." Bello ya yi dariya ya ce, "Shege nawa, wato ka hango wata ko za ka yi wa madam kishiya ko?" Manaja ya yi dariya ya ce, "Bello, ba fa wasa nake ba, ka taimaka min nan da awa 10 nake son komai ya kammala." Bello ya ce, "To babu komai, ba ni cikakken sunanta da adireshinta." Manaja ya ce, "Kaji kuma wallahi ban san adireshinta ba, kawai dai na san unguwarku ɗaya. Ta fara aiki da mu ne satin da ya gabata." Cikakken sunanta ya bashi, inda Bello ya yi masa alkawarin cewa zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya binciko masa ita. Nusaiba kuwa a firgice ta shiga gidan nasu. Anti tana kicin ta ji shigowarta. Ta fito tana riƙe baki ta ce, "Lafiya kika dawo yanzu?" Nusaiba ta yamutsa fuska ta ce, "Anti, kaina ne ya dame ni da ciwo wallahi." Anti ta ce, "Asha, sannu, Allah ya sauwaƙe. Ki shiga ɗaki, a saman miro za ki ga magani, ki ɗauka ki sha. Ina ga rashin hutun da ba kya samu ne kwana 2," ta faɗa da alamar tausayawa. Nusaiba ta shiga ɗaki tana rangaji, sai ta ɗauko maganin ta sha sannan ta zo ta kwanta. Tana saƙe-saƙe, duk da tsoro na cin ta hakan bai hana ta cewa ai shi ba Allah ba ne, balle ya yi min wani abu. Daga nan bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin mintuna 15 suka isa bakin wani tangamemen gida. Suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu, suka silala. Parking space ɗin Ili ya nufa, ya yi parking sannan ya fito jikinsa na rawa, ya buɗe masa. Su ma bodyguard ɗin nasa fitowa suka yi suka jeru suna jiran fitowarsa. Sai da ya ɓata lokaci sannan ya fito. Abin mamaki daban dariya, hannunsa na hagu yana dafa da kuncinsa. Da sassarfa ya kama hanyar falon, ko ƙala bai ce musu ba. Su ma babu wanda ya motsa. Ko sallama bai yi ba ya sa kai cikin falon, wanda Mustina ke zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa falon kwanya. Waya yake dannawa, gefensa kuma Aisha ce zaune ta ci kwalliya suna hira. Ɗaya gefen kuma Jidda ce zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana tauna cingam. Ta ci uban makeup kamar wacce za ta je gasar kyau. A ɗaya gefen Inna Zainaba ce ta baje a kan kafet gabanta da plate ɗin farfesun naman kaji. Ɗaya ba kawai take ba sassauci. Ko kallon su bai yi ba, hannunsa dafa da kuncinsa yake haurawa sama. Gaba ɗayansu suka zuba masa idanu suna kallon sa cike da mamaki. Jidda ce ta miƙe tana wani takun yanga ta sha gabansa tana faɗin, "Sanda zuwa, brother Nazir." Cak ya tsaya sannan ya ɗago idanunsa jawur ya sauke a kanta. Saurin ja da baya ta yi da ta ga yanayinsa. Sai dai ta makara domin shi Nazir riƙe ɗaya masa ta yi ta koma masa Nusaiba. Ja da baya take yana biyo ta. Kafin su Musti su miƙe ya sanya hannu ya damƙi wuyanta yana faɗin, "Sai na kashe ki." Inna Zainaba da ke zaune ta yi wuf ta miƙe a fusace ta isa gare su tana riƙe Nazir tana faɗin, "Sake ta dan ubanka," ta faɗa cikin fusata yayin da take ƙoƙarin ɓaɓɓare hannunsa daga jikin Jidda wacce idanunta suka firfito saboda tsabar wahala. Hayaniyar da Ammi ta ji ne ya fito da ita daga kicin, amma abin da ta ci karo da shi ne ya sa ta daskarewa a tsaye ta tsaya cikin tsawa ta ce, "Nazir," ta faɗa da ƙarfi, amma kowai gowa bai yi ba. Sai da ya ga tana neman sumewa sannan ya jefar da ita kanta ya bugi kujera jini ya fara zuba. Inna Zainaba ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Ƙaniyarka na ce, kashe min ya za ka yi? Ko kuwa soyayya hauka ne? Idan baka son ta ai sai ka faɗa mata.
Ba wai ka shaƙe ta ka ce za ka kashe ta ba. Ko kallonta bai yi ba ya fara haurawa sama da bibbiyu yake hawa cikin zafin nama har ya shiga cikin ɗakin nasa. Ya buɗe ƙofa ji kake gam. Musti ya kalli Ammi ya ce, "Ammi, me ya samu brother ne? Ban taɓa ganinsa cikin wannan yanayin ba." Ammi ta nufi gun Jidda tana faɗin, "Ban sani ba Musti, ko ma menene ai sai ya bi a hankali ko?" Ta faɗa tana riƙo Jidda wacce ke dafa da kanta. Inna Zainabu ta ce, "Kar ki kuskura ki taɓa min ya. Ko menene ya faru da saninki, baƙar munafaka kawai." Ammi ta ja baya tana faɗin, "Haba Zainaba, akan me zan ce Nazir ya daki Jidda?" Inna Zainaba ta yi tsaki kawai. Daɗin abin ba a canja wa tuwo suna. Duk abin mutum wallahi mu ɗin mun zama dole mutum. Kuma aure idan na ce dole a yi wallahi baki isa ki hana ba. Sai kawai Ammi ta juya ta koma kicin ranta na ƙuna. Aisha ce ta kama Jidda suka wuce. Musti kuwa da ke tsaye ya ce, "Inna, ki bari in yi mata dressing a gurin." Harara ta zabga masa tana faɗin, "Dalla gafara can, ɗan nema kawai wani solo biyo da kai. Ai kana ganin lokacin da yake ƙoƙarin kashe min ita. Me ka iya yi?" Sun koyar da kai yayi yana faɗin, "Ya haƙuri inna." Tsaki ta ja kawai ta ce, "Aisha, wuce mu je. Ai yaya ya kusa dawowa gidan." Haka ta lallaɓa suka fice. Musti ya koma ya zauna yana ayyana abubuwa da dama a ransa. Saman ɗakin da Nazir yayi ya kalla. Ya damu sosai amma kuma ya san ko giyar wake ya sha ba zai je ba yanzu. Nazir yana shiga ɗakin ya faɗa kan makeken gadonsa yana ajiyar zuciya. Rinsa ido yayi yana so ya tabbatar da ba mafarki yake ba. Dunkule hannunsa yayi ya naushi ɗaya hannun nasa yana faɗin no domin ya tuna lokacin da Nusaiba ta sharara masa mari. Miƙewa yayi yana rangaji ya isa bakin durowar gadon. Ya jawo sai ga kwalayen sigari duka ya kwaso ya zube su a saman gadon. Shi ma ya yi zaman dirshan kawai ya hau busawa. Ɗaya na ƙarewa sai ya ƙara kunna wata. A haka har ya ƙarar da kwali ukun da ke gabansa. Amma duk da haka tuƙuƙin da ke ransa bai gushe ba. Kawai sai ya yi fatali da sauran. Ya miƙe ya hau cire kayansa yana watsawa a duk inda ya ga dama. Buɗe ban ɗaki ya yi ya faɗa cikin wani yanayi. Shiko Bello bayan fitowarsa daga gida ya yi ta tambayar mutane Nusaiba, amma sai su ce ba su santa ba. Sanin cewa ita Nusaiba babu wanda ya santa, saboda ba ma fita take ba. Bello tun wajen ƙarfe 11 na safe yake abu ɗaya, gashi yana neman cimma ƙarfe 2, babu wani labari mai daɗi har ya fara sarewa. Sai Allah ya haɗa shi da wani mai faci a gefen hanya, kamar ma ba zai tambaye shi ba sai ya tsaya. Bayan sun gaisa Bello ya ce, "Don Allah baba tambaya nake yi." Baba ya ce, "Allah ya sa na sani yaro." Bello ya ce, "Wata yarinya ce nake neman bayani a kanta, wai ita Nusaiba Sadiq Bunza, tana aiki ne a Freedom Radio." Mai faci ya washe baki ya ce, "Allah sarki bawan Allah, in ce ko neman aurenta kake yi?" Sai Bello ya ce, "A'a ba ni ba ne, ni ma sa ni aka yi." Mai faci ya ce, "Ni kwa na san Nusaiba, domin abokina Jibo ‘yar ƙanwarsa ce, shi ke riƙonta." Ai Bello na jin haka sai ya nemi gefe ya zauna yana faɗin, "Kana so ka ce ka san komai game da ita kenan?" Shi ko mai faci ya zata wani ne ke son Nusaiba da aure, shi ne aka turo shi bincike. Kawai sai ya saki baki ya kwashe kaf labarin Nusaiba tun daga yaranta har zuwa yau. Duk da hukubar da ta fuskanta a gidan mahaifinta, ya gangaro zuwa ɗauko ta da Jibo yayi, ya sa ta a makaranta har zuwa yau. Ya ƙara da cewa, ai Jibo babu abin da yake ɓoye masa, domin tun fara aikinsa a masinja suke tare. Amininsa ne sosai, ga ma gidansa can, ya faɗa lokacin da yake nuna gidan su Nusaiba. Ai ma a cikin jami'ar Bayero masinjan yake a ofis ɗin mutumin kirkin nan Alhaji Adam Galadanci. Bello ya gyaɗa kai cike da gamsuwa, ya miƙe yana miƙa masa 1,000 ya ce, "Gashi baba, na gode." Girgiza kai yayi sannan ya ce, "A'a yaro ba zan karɓa ba. Ai Nusaiba kamar ya take a gurina. Kar ka damu kaji." Bello yayyayi da shi amma ya ƙi karɓa, haka ya haƙura ya yi masa godiya ya wuce. To haka Bello ya kira manaja da ke can yana dakon jira, ya fesa masa komai. Manaja ya yi mamaki sosai da ya ji labarin cewa mariƙinta masinja ne a ofis ɗin mahaifin Nazir. Tabɗijan, akwai cakwakiya kenan. Shi kuwa Nazir ya daɗe a ban ɗaki sannan ya fito ɗaure da tawul. Gaban dressing mirror ya isa. Kallon fuskarsa ya yi ya ga yadda ta yi ja, idanunsa sun kumbura. Cikin takaici yake shafa inda ya maru. Yana jin wani baƙin ciki da takaici. Yana tsaye ne, amma hoton lokacin da take sharara masa mari ne yake dawo masa. Bai san lokacin da ya saka hannu ya daki madubin ba ya tarwatse gaba ɗaya. Ammi da ke jera abinci a kan dining ita da Mero mai aikinta, ta yi saurin kallon sama.
Sannan ta girgiza kai kawai. Ammi ta ce wa Mero ta ƙarasa kwaso abincin, ita kuma ta wuce ɗaki. Wayarta ta ɗauka tana laliban wayar Abba, amma kuma tana ta ringing bai ɗauka ba. Sai ta haƙura ta ajiye wayar kawai ta ce, "Na san ko na je ba zai saurare ni ba, amma idan ubansa ne ya je, na san zai saurare shi." Shi kuwa Nazir haka duk ya yanke kansa da gilashi, jini na zuba, amma ko ta kan hakan bai bi ba. Sai ma komawa da yayi ya zauna a kan gado ya zira wa agogo ido. Yana jin bugawar kowace daƙiƙa kamar da ransa ake tafiya. A yanzu dai akalla an ci awanni 8, saura awanni 2 kacal. Landline ɗin da ke ɗakinsa ya jawo ya latsa a kunne ya ce, "Ka kawo min duka wayoyina." Daga haka ya kashe wayar. Ilu ya kwaso duka wayoyin ya nufi falon. Babu kowa sai Mairo. Suka gaisa cikin mutunci sannan ya haura sama. Knocking ya yi sannan ya zo ya buɗe masa. Hannunsa na ɗigar jini ya miƙa masa ya amshi wayoyin nasa. Ilu ya bi hannun da kallo cikin ruɗewa ya ce, "Oga." Nazir ya dakatar da shi, ya mai da ƙofar kawai ya kulle, ya bar Ilu a nan tsaye. Cikin sanyin jiki Ilu ya sakko yana jin wani iri a ransa. Ya san halin ogansa, wallahi bai iya fushi ba. Ballantana an yi masa abin da ba a taɓa yi masa ba a tarihin rayuwarsa. Ƙarfe 6 daidai ta buga, daidai awannin da Nazir ya ɗibar wa manaja. Waya ce a gaban Nazir ɗin, kiran manaja ya shigo. Cikin gaggawa ya ɗaga kiran yana faɗin, "Ina fata komai ya zama ready." Manaja ya gyaɗa masa kai, kamar yana ganinsa, ya shiga rattaba masa dukan abin da Bello ya faɗa masa game da Nusaiba. Yana ƙoƙarin gaya masa kawun nata ma a ofis ɗin mahaifinsa yake aiki, amma ina, tuni Nazir ya katse waya. Cikin ƙunar rai ya furta, "Good news." Waya ya shiga dannawa, kawai ji na yi yana kwatancen unguwar su Nusaiba. Yana ba da umarnin a nemi mai gidan duk inda yake a gaya masa gobe da safe ya je ya sallami mutanen da ke gidan. Sauran aikin kuma ba sai ya faɗa masa ba. Yana katse wayar ya yi wurgi da ita a saman gadon yana cije leɓensa na ƙasa. Ga hannunsa na ta famar zubar jini. Kawai sai ya buɗe ƙofa ya fice daga ɗakin. Yana fitowa ya gangaro ƙasa, Musti kawai ya tarar a falon yana zaune a kan dining yana cin abinci. Kallo ɗaya ya masa ya kau da kai. Musti ya bi shi da kallo. Kawai sai ya ga jini yana zuba. Yana dubawa sai ya ga hannun Nazir ne. Cikin tashin hankali ya ajiye cokalin da ke hannunsa yana faɗin, "Inna lillahi, brother, kana bleeding fa a hannunka." Faɗar hakan da ya yi, ya yi daidai da shigowar Dr. Adam Galadanci, wanda direbansa ke bi a baya a riƙe da 'yar jakar briefcase ɗinsa. Cikin alamar taɓuwa yake kallon Nazir sannan ya dubi Musti ya ce, "Shi kuma wannan me ya same shi yake ta zubar jini a hannu?" Musti ya ce, "Wallahi Abba ba ni da masaniya, ni ma ganin sa na yi a haka." Ammi ce ta ji maganganunsu ta fito. Ganin Abba sai ta hawi masa sannu da zuwa. Suna haɗa ido da Nazir ta harare shi tana faɗin, "Ai ka kyauta." Ta faɗa tana karɓar briefcase ɗin ta wuce ɗaki da shi. Nazir kuwa shiru kawai yayi bai ce komai ba. Ba su damu ba saboda daman sun san halinsa. Jiri ne ya fara ɗibarsa domin glass ɗin duk ya yanke shi yana ta zubar jini. Musti ne ya lura da sauri ya zo ya riƙe shi suka ƙarasa kan kujera ya kwantar da shi. First aid box ya ɗauko ya zo ya hau yi masa dressing ɗin wajen. Abba kuwa sai da ya yi wanka sannan ya sake fitowa falo. Har yanzu Nazir ɗin na kwance a falon, amma wannan karan hannunsa naɗe da bandeji. Kallonsa Ammi ta yi ta ce, "Oh ni Fatima, wai Nazir wace irin rayuwa kake so ka mai da kanka ne?" Ta faɗa tana bin hannunsa da kallo. Muskutawa yayi yana faɗi a hankali, "Ammi ba fa da gangan ba ne, tsautsayi ne." Harara ta sakar masa. Za ta yi magana Abi ya wuce yana faɗin, "To wai me naki ina ce jikinsa ne?" Kowa rai yayi wa daɗi barin mai shine Fatima. Ya faɗa yana zama a kan dining. Gyaɗa kai ta yi ta isa gare shi tana faɗin, "Haka ne kam, Allah dai ya shirya." Abba ya amsa da amin yana bin ɗan nasa da kallo ta gefe, shi kaɗai kawai ya girgiza kai. Hakika wayar da Nazir ya yi ba da kowa ya yi ba face Ili driver, amma kuma yana taka matsayi mai girma domin wasu al'amuran Nazir ɗin duk shi ke gabatar da su. Akwai dai amana mai girma a tsakaninsu. Ilu bai sha wahalar gane mamallakin gidan da su Nusaiba suke ciki ba, domin yawancin gidajen unguwar nasa ne, shi ke ba da haya. Domin duk yawancin gidajen unguwar na Alhaji Ido a Naira ne. Ko da Ilu ya je masa da ₦200,000 ya dire masa, sannan ya faɗi buƙatar ogansa. Ai Alhaji Ido a Naira ko gardama bai yi ba ya amshe kuɗi ya ce, "Ko yanzu ake so za a iya korarsu, menene a ciki?" Ilu ya ce a'a ba sai ya yi gaggawa ba, Ya bari da safe sai ya tashe su, buƙata dai kawai a kore su daga gidan. Nusaiba kuwa bata tashi ba sai bayan azahar, lokacin har anti ta kammala girki, nan ta zubo mata ta ci, ta ƙara shan magani, ta koma ta kwanta. Ba ita ta tashi ba sai bayan la'asar. Ta tashi ta yi sallah, lokacin ta ji ɗan dama-dama, shi yasa ta fito falo suka yi ta hira da anti. Har magariba ta kawo suka miƙe suka yi sallah. Sai ga kawu ya dawo, ko da Nusaiba ta yi mai sannu da dawowa bata nuna masa wani abu ya faru ba. Anti ce ma take faɗa mai ta dawo gida da ciwon kai ne. Sanni ya yi mata ya ce zuwa gobe idan bata ji sauƙi ba sai ya kai ta asibiti kafin ya fita gurin aikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin